Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai
Dubban mutane sun yi zanga-zanga a Faransa don ƙin amincewa da siyasar tsuke bakin aljihu. A jiya Alhamis, dubban mutane ne suka fito sassa daban-daban na ƙasar Faransa domin gudanar da yajin aiki da kuma zanga-zanga a babban mataki na nuna rashin amincewa da manufofin gwamnatin Emmanuel Macron. Masu zanga-zangar sun yi tir da tsauraran matakan da gwamnati ke aiwatarwa na tsuke bakin aljihu, musamman dangane da rage yawan kuɗaɗen tallafi da haƙƙoƙin ma'aikata da sauran manufofi da ake gani za su shafi rayuwar talakawa. Zanga-zangar ta gudana cikin kwanciyar hankali a yawancin wurare, inda mahalarta suka bayyana buƙatar a daina irin waɗannan manufofi waɗanda ke ƙara jefa talakawa cikin ƙunci da wahala. Gwamnatin Faransa ta sha alwashin ci gaba da aiwatar da shirinta duk yadda mutane ke nuna rashin amincewa, yayin da masu zanga-zangar ke neman ganin an sassauta matakan don rage raɗaɗin da ake ji a rayuwar yau da kullum. Wannan yajin aiki da zanga-zangar na daga cikin manyan ƙalubalen da gwamnatin Macron ke fuskanta a wannan lokacin, musamman a fannin tattalin arziki da zamantakewa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.